قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في سعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أوصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. قال سعيد: كان أبو إدريس إذا حدث بهذا الحديث جسا على ركبتيه. رواه مسلم. السابع عشر، hadisi na 17 a babin mujahada, kuma shine na ƙarshe. An Sa'id bin Abdulaziz an Rabi'a, an karɓo shi daga Sa'id ɗan Abdulaziz ɗan Rabi'a ibn Yazid, an Abi Idris al-Khawlani, karɓo daga Abi Idris al-Khawlani, an Abi Zarrin, an karɓo shi daga Abu Zarrin, sunansa na gaskiya Jundubu ibn Junadata radiyallahu anhu, Abu Zarr Gifari kenan radiyallahu, Jundubu ibn Junadata radiyallahu anhu, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi bai tsira da amincin Allah, fi ma yarwihi anillahi tabaraka wa ta'ala, wato hadisin qudsi ne wanda annabi alaihi salam ke rawaito shi daga Allah madaukakin sarki. Lafazin na annabi alaihi salatu wassalam, ma'ana kuma ta Ubangiji subhanahu wata'ala, sabanin Qur'ani wanda shi da lafazin da ma'anar gabaki ɗaya wahayi ne, haka aka yi. Annahu qala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya ibadi, ya ku bayina. To shi wannan hadisin, wato babban abin da yake cikinsa na farko, Ubangiji yana danganta bayi zuwa gare shi. Ya ibadi, bayina. Ita idafa, ka ɗau wani abu ka dangana shi da wani abu, akwai hukunce-hukunce masu yawa a cikinta. Wani misali, kamar Ka'aba, ta ce Baitullahi, ɗakin Ubangiji, to wannan tashirifi ne, girmama ɗakin ake yi. Ya ce ibadun rahamani, girmama su ake yi. Wul a'udhu bi rabbin nasi, shi ma girmama mutanen ake yi. To idan Ubangiji ya kiran bawa ya ce ya abdi, to girmama shi yi. Malamai daga cikinsu suna cewa wa ma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi a da'u surayya dukuli ta ta ƙaulika ya ibadi wa an sayyarta amadali nabiya. Ina cewa daga cikin abin da yake ƙara min jin girma da daraja har da zama ina taƙama, dukuli ta ta ƙaulika ya ibadi, shiga ta ƙarƙashin faɗaka, subhanallah, ya ibadi, ya ku bayina. Wannan kalmar ya ibadi, tunda Allah ya faɗa haka, to ni ina cikin bayin nasa. Kasancewa ta cikin wannan kira da Allah yi ya sa ni cikin bayi, ya sa ni na ji girma da daraja har ina takama. Sannan bugu da ƙari kuma ka ƙaddarce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabin da ka aiko mun. To wannan gurin Ubangiji ya faɗi ya ibadi, ya ibadi ya kai so 10. Wato halittar gabaki ɗaya ta mutane ta samu daraja saboda wannan irafar da Allah yake yi, ce bayina, bayina. Yace inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta wa kaina zalunci, waje altuhu bainakum muharraman, sannan na sanya shi a tsakaninku abun haramtawa, sannan fala ta zalamu, kada ku yi zalunci. To abun lura a nan da Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, wato faɗa'i, amma abin da yake ake so mu fahimta shine zalunci ba zai taɓa aukuwa ba daga Ubangiji subhanahu wataala. Shine ma'ana haramtu zulma ala nafsi, har abada ba za a samu zalunci daga ɓangaren Ubangiji ba subhanahu wataala. Sai ya ce ja'altuhu bainakum muharraman, na sanya zalunci a tsakaninku ya zama abin haramtawa. Ma'anar wannan ya hana mu zalunci.
Amma duk da haka sai kuma ya sake cewa fala ta zalamu, kar ku yi zalunci. Ana so mu fahimta hanin habbi yayi, ja'altuhu bainakum muharraman, sannan kuma duk da haka sai ce fala ta zalamu, kada ku yi zalunci. Malamai suka ce a duk wata siffa da mutum yake da ita, kowace muni ita ce zalunci. Kowace siffa ɗan adam yake da ita bata kai munin zalunci ba. Yasa Allah ya ce shi ya haramta wa kansa, kuma ya sanya shi abin haramta tsakanin bayi. Sannan kuma ya sake cewa bayin kada ku zalunci juna, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zalunci wannan, kar a samu wannan ta faru. Allah ya raba mu da shi. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, kowannen ku batacce ne, illa man hadaituhu, sai wanda na shiryar da shi, fasta haduni, to ku nemi shiryarwar tawa, a hadikum, sai in shiryar da ku. Sai malamai suka ce to wannan hadisin ya yi karo da maganar Annabi alaihi salamu da ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, kowane ɗa akan musulunci ake haihuwarsa. To nan kuma ya ce kullukum dallu, duk batattu ne. Mai annabi yake nufi alaihi salam a wannan da a wancan da wancan akwai karo ko babu? To babu karo. A wannan da ya ce kullukum dallun yana nufin bayi akan fidira suke, amma kafin ya aiko annabawa alaihimu salatu wassalamu ba su isa su shiryar da kansu irin shari'ar da ake so su tafi da yake so ba za su iya ba. Sannan bayan ya aiko annabawan kuma ba za su iya bin su abin da suka zo da shi ba sai da taufiƙinsa da rahamarsa. To shine zai shiryar. In annabin ya kira to sai a yi haskaka mutane sai su yadda su karɓa. Shine ma'anar kullukum dalun. Hanya ce an halice ka akan fidira, amma kamar lantarki ne da ƙwaiƙwaye da komai, amma baka kunna ba, kana danna zai kama. To kowa akan haka yake aka aiko annaba alaihi wassalam. Su kuma da sun zo in suka yi kira, in muwafaka ta zo, sai mutum ya karɓa shi kenan sai ya tafi. Shine ma'anar wannan hadisin. Ya ibadi kullukum ja'i'un, ya ku bayana dukkanin ku mai wata ne, kowannen ku mai yunwa ne, illa man ada amtuhu, sai wanda na ciyar da shi, fastadi imuni, ku nemi ciyarwa ta, ku imukum, to sai in ciyar da ku. Shi ma wannan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kowace dabba arzikinta yana gurin Ubangiji subhanahu wataala. Sai aka ce shi ma Ubangiji yana so ya nuna mana ihsani, wato ihsaninsa ne a nan kurin. Kowace irin halitta Allah ya yi wa kansa alkawari zai mata ihsani ya ciyar da ita, amma a haɗe yake da sababi, da sababi. Sai ka fita ka taɓuka to sai ya maka. Ma mutum ya naɗa hannu ya ce Allah zai bashi, to sai ya zama war Allah zai yi. Shi yasa malamai suka ce in za ka yi tafiya ka tafi ba guzuri, ba kuɗi, ba ɗan abinci, ba ruwa, to ka saba wa shari'a. Amma in ka tafi da guzurinka da ɗan abincinka da ruwa da kuɗi, ko da kwa balaguro za ka yi ka dawo lokacin ka tafi da wannan, shine tawakkali. Amma wancan ƙura Allah sunansa, ba a yin wannan. Shi yasa ita shari'a sai mutum ya fahimce ta, in ba haka ba sai ya wani guri. Kaga akwai ƙabilu daga ƙasashen Yaman, in za su zo aikin haji kawai haka suke tahowa. Ke tunda Ubangiji ya ce wa azinfin nasi bil haji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin, tunda shi gayyace mu ya san yadda zai da mu, ya ci da mu, haka suke tahowa. To sai da Ubangiji ya saukar da aya ya ce wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. In za ku yi tafi lallai ku yi guziri, kowa ya tanadi guziri ya tafi da shi. To abin da ake kenan. Amma mutum ya zauna ya ce kawai Allah zai bashi, ba a yin haka, sai mutum ya taɓuka. To in yayi sai Ubangiji ya taimake shi sai ya bashi, kuma ya ninninka masa daga falalarsa. An ce Shaqiqul Balahi shine malamin Hatim al-Asam, ya taɓa tafiya fatauci, kawai sai ya ga a dokar daji ga wani makahon maciji, sai wani tsuntsu sai zai samo fara da ƙwari In ya zo sai ya kuka, sai macijin ya buɗe baki sai dinga zuba masa sai ya haɗiye. Sai Shaƙiƙu ya ce, a to dama haka Ubangiji yake, dan me zan dinga wahalar tafiya in bar gida ina tafiya fatauce fatauce? Kawai sai da wasu gida ce ya ciyar da ni. Da safe sai ya fito ƙofar gida, wani amininsa zai wuce ya gan shi, ce a ba ka yi tafiya ba jiya? Ce yi. Ta yi karatu na gani. Ce wani karatu ka gani? Ce makahon maciji na gani yana kwance a ramunsa, sai tsuntsu ya je ya ƙoto ya zawo ya kuka, sai buɗe baki ya bashi. Na ce Allah da yake ci da wannan maciji zai iya ci da ni. Sai ce aka yi raguwar dabara, mai kun ka zama makahon maciji ya kai kamata ka zama tsuntsun. Sai ce ab, aiko haka ne, in Allah da gobe zan tafi. Shine sai koma ya tafi. To haka fahimta take, in mutum ya samu mummunar fahimta sai ya dawa, in ba da shi aka yi ba shi ke shi sa ba inda aka taɓa ɓata ba tare da nasi ba. Nassin za a mummunar fahimta shi kenan sai a yi dawa a ɓata a ɓatar. To naka sai an taɓuka, Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya ba wa mutum. Ya ibadi kullukum arin, ya ku bayana dukkaninku mutsarai, kowannen ku mutsaraici ne, illa man kasautuhu, sai wanda na tafatar da shi, fastakasuni, to ku nemi tafatarwa ta aksukum, sai in tafatar da ku. Sai shi ya ibadi, ya ku bayina, innakum takdiuna bil laili wan nahari, kuna ta yin kusakurai da laifuffuka dare da rana, wa ana gafiru zunuba jami'an, ni kuma na gafara zunubi baki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafara ta a gafir lakum, sai in gafarta muku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablugu na durri fatadurruni, ku ba za ku kai matsayin za ku iya cutatar da ni ba, balle ku cutatar da ni. Walan tablugu nafa'i, ba kuma za ku kai matsayin amfana, wato amfanar da ni ba, fatan fa'uni, balle ku amfane ni. Ma'anar wannan, ko a yi ibada ko kar a yi, ba abin da bawa zai yi cuci Allah, ba abin da zai tauye Allah, ba abin da zai Allah ya karu, darajarsa da ƙimarsa da isarsa ta tunkare, ba buƙatar ƙarin komai. To wanda in wata musifa ta sama ya ce ya daina bin Allah, kansa iwa. In ya talauci mutum ya buka ya ba kuɗi sai ya daina sallah, kansa iwa. Ko sai zai fita daga musulunci, kansa ya fitarwa. Ran da ya je game da Allah, ran nan zai dana sani. Sai an yi wa mutum wata rasuwa, ya fasa taba da azumi, ya fasa taba ya dinga sha, ya ɗebo ruwa cika moɗa ya sha, wai shi an masa kankara sai na itace. Kaga kansa iwa, ba ruwan Allah da wannan. Ne ba ruwan Allah da wannan. Na kwanakin baya da na faɗa an ce ɗan shaninsa ne guda uku, ya zo da ɗaya ya mutu a hanya, ana gaba ɗaya shi ma ya kasa aka yanka. An zo garin Kano da safe aka ce ɗayan ma haka. Sai mai Allah ya fi ƙi. Sai Allah ya sa aka haɗu da mai hankali, sai ce fito, sai dinga fito, ya gabar ya yamma ya kudu, sai da ya fito ya ƙoshi, sannan sai ya zauna. To sannan masu hankali suka bi shi a hankali a hankali da abin ya lafa, sannan suka nusar da shi tauhidi, aka nuna masa yadda Allah yake, kuma sannan ya dawo yana tuba. Wace me yasa kuka ce ya fito? Ya ce saboda wannan ne ya fi sauƙi, in baka bar shi bari da zai fita daga musulunci. Amma da aka ce ya fitan sai ya ta yi, da ya gaji kuma sai aka ɗora shi kan hanya, kaga bai yi abin da ya bari ba. To da ba masu hankali ba ne sai a ce a zazzage shi a ƙarshe ya ridda. To don haka sha'anin rayuwa da sha'anin addini tarbiyya yake buƙata da nutsuwa wajen mu'amala da mutane, ba haka ba sai a cuce su. Amin. Yasa ranar wata Litinin da ne magana akan Annabi alaihi salamu a gidansa dangane da iyali, yanda ya zauna da su alaihi salam, idan mace ta fusata ta hau, Annabi alaihi salam sai ya ɗauki wani mataki wanda zai kwantar mata da hankali. Da ta ce abu kaza ya dame ta, in akan kishiya ne, in wani abinci ne, sai ce na daina cin abincinta. Ita ko sai ta hankalin ya kwanta. In ta yi shiru, in abu ya nutsu, to sai ya zo ya gyara. Haka yake alaihi. Abu ya taso ya zafi, ba a ɗaukan mataki a kai, sai abin da zai sa mutum ya nutsu. Bayan ya nutsu kuma sai a gyara. Ya ibadi, Law anna awwalakum wa akhirakum, ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, zuciyarsu tafi zuciyar ɗaya daga cikin ku tsoron Allah. Can ce zuciyar tafi ta Annabi alaihi salamu tsoron Allah. Duk halitta gaba ɗaya a tattara kowa zuciyarsa tafi ta Annabi alaihi salamu tsoron Allah. Ma za da zalika min mulki shay'an, fi mulki shay'an, wannan ba zai ƙara wani abu ba, ko ƙasa da ƙwayar zarra a mulkin Allah, Allah ba zai ƙara ba. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, suka zama sun fi ƙeƙashewa zuciya ɗaya daga cikinku, shine Iblis, zuciya ta fita Iblis ƙeƙashewa. Ma na ƙasa zalika min mulki shay'an, wannan ba zai tauye komai a cikin mulki na ba. Ba wato kyakkyawan aikin bayi da kyakkyawar zuciyar bayi ba za ta ƙara Allah ba. Fajircin bayi da saɓan bayi ba zai rage Allah da komai ba, saboda tsarkakakke ne, munazzahun anin naqaisi. Ya ibadi, ya ku bayi na, law anna awwalakum wa akhirakum, da ca na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, su tare a wani bigire guda ɗaya, fasa'aluni, su roƙe ni, kowa ya ƙure buƙatarsa, ya faɗi duk abin da yake so. In kana buƙatar tiriliyon cika teku, kana buƙatar duwatsu na abinci kamar Uhudu so cikin duniya, so cikin duniya, kowa ya gama ƙure buƙatarsa. Allah ya ce fa a ɗaita kulla insani mas'alatahu, kowane mutum da bashi buƙatarsa, ma na ƙasa zalika min ma'indi, wannan ba zai tauye abin da yake taskata ba, illa kama yunqisul mikhyat idza udkhila al-bahra, sai kama abin da allura za ta tauye kogin aka tsoma ta, ka tsoma ta a kogi aka cire, in wannan kogin ya ragu, shi nasan ya fi haka ma, an yi ne da abin da za mu iya ganewa. To Ubangiji ba ruwansa, ganiyin anil alamina. Shi yasa wanda ya san Allah baya ganin girman buƙata, komin nauyinta, in dai Allah ne ya fuskance shi, in ya ansa zai bashi fiye da ita. Baya ganin girman musifa, kowace iri ce, ya fi ƙarfinta, yanzu zai tarwatsa ta. Baya ganin girman wani rikicewar abu, shi a gurinsa kifta da bismillah ya warware shi. Amma wanda bai san Allah ba shine ke ganin girman abu. Ko ba a in zunubi ya kai zunubi, ko ya cika duniyan nan, so cikin duniyan nan, afuwar Allah ta fi ƙarfinsa, ta fi shi yalwa. Yanzu na sai Ubangiji ya afuwa, sai ya fi wa bawansa. To duk wanda kaga yana kewaye kewaye, to Allah ne bai sani ba. In yana ganin girman wani abu gingirin gin, to bai san Allah ba. Ya kamar bice fitila ko me haka Allah zai masa. Yace yake cewa awalaysa allazi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum, wanda ya halicci sammai da ƙasai ba shi da ikon da zai halicci? Bala wa huwal khallaqul alim, shine mai yawan halitta ko masani. Yanna alam ɗinan da muke da shi yanzu gingin gingin ga sunan, wanda in haske ya fita daga wani gurin yana so za shi wani gurin, sai ya tafi shekara miliyan 1000 bai isa gurin ba saboda faɗi. To wannan idan yana son ya halicci irin haka so tiriliyon, kun kawai zai ci sai ya zama kun wani duk halittar gaba ɗaya. In ya ce zul, kamar ka bice fitila, ba za ka ƙara ganin komai ba. To me wannan ba abin da zai taso ka ji tsoro in kana tare da shi. Zai iya maka magani, zai iya taimakonka, zai iya maka komai, amma baka kalle shi ba, shi kenan. Ya ibadi, to duk da ya gama dalilin kawo hadisin a nan wannan gurin ne, babul mujahada ne ai. Wannan duk meye mujahadar a ciki? Wa'annan shine kawai maganar hadisin, saƙon yana nan. Ya ibadi inna ma hiya amalukum wasiha lakum summa uwaffikum iyaha. Anan abin da ake so Kaga da shiryarwa da tufatarwa da ciyarwa da gafarar zunubi da ka zama mutumin kirki ko mutum ya zama fajiri da wata buƙata da yake in ya bayar ga baki ɗaya ba abin da zai tawaye shi, to wani sai ya rudu ya jingina ya ce ba komai. To sai Allah ce a'a, kowane mutum mas'uli ne an nafsi, kowa kai Allah zai tambaya akan kanka. Ka yi daidai shi kenan, baka daidai ba kanka ta ƙare. Shi sa ce inna ma hiya a'malukum, ayyukanku ne nagari ko mugu, usiha lakum, nake kididdige muku ita, summa uwa fikum iyaha, kuma na cika muku ita gobar kiyama, kowa in saka masa abin da yayi. Saboda haka magana kai ittikali, ka dogara akan falala Allah, ka dogara cewa ba abin da zai maka, to bata taso ba. Kai zaka tashi ka yi, in ka yi nagari to zai ƙididdige, sannan kuma zai cika maka ita. Idan mutum ya yi ba nagari ba, zai ƙididdige kuma zai cika masa ita. Sai ce fa man waje da khairan, wanda ya samu alheri to fa bi tawfiqillahi wa isanihi, tawfiqin Allah ne da isanin sa, fa alhamdulillah, to sai gode wa Allah. Wa man waje da gaira zalika, wanda ya samu wani haka, fa bittiba'i hawahu, san zuciyarsa ya bi, fala ya lumanna illa nafsa, kai zargi kowa sai kansa. Shine saƙon, kowa ya zaba ya gasa, in an je kiyama haka Allah zai yi. Qala Sa'id, Sa'id ya ce kana Abu Idris idza haddasa bi hadha alhadisi jasa ala rukubatai. Sai Abu Idris al-Khawlani in ya zantar da wannan hadisin sai ya durƙusa akan guyoyinsa yana kuka. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ne ya rawaito shi. Wa rawaina an al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, laysa li ahli Sham hadithun ashrafu min hadha al-hadis. Ahmad ibn Hanbal ya ce mutanen Sham ba su da hadisi da ya wuce wannan wajen daraja. Wato abubuwa ne na Ubangiji a ciki manya-manya na tinƙasa da isa da Ubangiji yake faɗa wa bayinsa, da kuma yanda yake mu'amala da bayi, yanda kowa shine mas'uli an nafsihi, abin da kai shi za a saka maka, nagari ko mugu. Saboda hadisin kuma ya ta magana akan bayin Allah, yana ta danganta su gare shi, ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi. Kaga na farko ya ibadi kullukum dhallun, ya ibadi kullukum ja'i'un, ya ibadi kullukum arin, ya ibadi innakum tuqdiuna bil-laili wan-nahari, ya ibadi innakum lam tablughu durri fatadurrini, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, haka wajen kusan so 10. To akwai daraja, Allah yana ta dangana bayi gare shi, yana ta dangana bayi gare shi, wato ya jawo mu, ya girmama mu, ya mai da mu nasa. Kaga a nan mun zama khulasatu khalqillahi, a duk abin da ya halitta mu ne tatattu a ciki. To hadisin yana da daraja, da kuma saƙon da yake ciki na musulunci manya-manya, da kuma saƙon ƙarshe shine na cewa kowa ya kaskifi goransa, kuma kowa ya wato ya iya ruwa shine fidda kansa, shine gwani. To abin da abin ya so ga mana kenan, Allah ya samu dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka wa da alheri, Allah ya kara mana lafiya. Karamakallahu ya ce karamakallahu mutum yana daraja wajen Ubangiji yake wulaƙanta kansa kenan ko ba Can mutum yana daraja wajen Ubangiji yake wulaƙanta kansa kenan ko ba.
Na? Yana da daraja mana mutum tunda aka halice shi a haka, aka yi shi fi a sani ta ƙawimin, aka aiko annabawa a cikin mutane, aka saukar da littattafai, yana da daraja.
Illa shi mutum kamar keke ne wanda yake filla-filla lokacin da aka kera shi, ai akwati ake zubo su ko? Akwati ake zubo su. In an tashi sai a kai wa gwani wanda ya iya, sai zo ya haɗa su, sai su tayi zama kekuna. Haka babura su ma akwati akwati ake ka, sai a buɗe, shikenan sai a gyara, sai a haɗa, sai su tashi. To haka shi ma mutum yake, kamar akwatin yake, kamar akwati yake, shi ma an haɗa shi a zube. To sai an samu wanda ya iya haɗa shi tukun sai ya tashi. Shi yasa Allah da ya tashi sai ce Ar-Rahmanu, sai ce Allamar Qur'an, sannan ce khalaqal insan. Bai fara faɗa halitta sai da ya fara faɗa Qur'ani. Asalin mutum shi wato an yi shi ne kamar na'ura a cikin akwati. To wanda ya iya shi zai haɗa shi ya amfani, to sai ce Allamar Qur'an. Wanda ya halicce shi shi zai gaya maka inda za a tsara shi. In aka tsara shi to zai zama mutum ɗin da ake buƙata. In ba a bi da shi ta nan ba, ba zai zama mutum da ake buƙata ba, sai dai cuci kansa, ya cuci wani, ya zama haɗari ga al'umma. Wannan shine kawai abin da ake magana. In bai san kansa ba ɗan adam haka zai cuci kansa dama. Almajiri.
Wato shi musulmi wato hali biyu zai sa ibada da addu'a kenan.
Na?
Kace musulmi abin da zai sa wato hanya biyu zai ɗauka, yawaita ibada da yawaita addu'a.
Eh. Eh. Haka ne. Haka ne.
Na'am.
Musulmi yana cewa abu biyu zai ɗauka, ibada da addu'a, haka ne. Ƙwarai kuwa. Eh.
Na'am.
Ai ita ibada ai ta akwai ta tashrifi ko du'a, du'a'u tashrifin ko du'a'u mas'ala. Ita zai du'a'u ibadatin wa du'a'u mas'ala. Ita du'a'u ibada, in kai sallah ita ma ibada ce, amma ta ibada ce, addu'a ce. A ciki ka ce ihdinas siratal mustaqima, duk abin da zaka roƙa ba wanda ya ce wannan ihdinas siratal mustaqima. Shi yasa Ubangiji bai ban mu roƙa da kanmu ba, da amma ya ban mu ƙauyenci za mu yi. Sai mutum ya roƙi tsawon rai, ko ya roƙi dukiya, ko ya roƙi mulki. Ya yi aikin baban giwa, ya zama baba rodo. Amma a siratal mustaqima shine yafi komai, ba mai ba da shi sai Allah. To sai a ce kullun a roƙi wannan, sai ka roƙa su 17, ko mutum bai nafila ba sai ya roƙi wannan as-siratal mustaqim. To shine babban haɗari. Na sha gaya mana hidayan nan, as-siratal mustaqim, ihdina ɗin nan, hidayan nan na farko sai Ubangiji ya nusar da kai za ka gane a daidai kake ko ba daidai kake ba. Shi ta ce daraja ta farko, kyauta ce da baiwa. Sannan in ya nusar da mutum ba daidai ike ba, to sai ya ƙara masa wata hidayar, sannan zai gane bai kyauta ba. In ya gane bai kyauta ba, in ya bar shi nan bai zai gyara ba. To sai ya ƙara masa wata hidayar ta uku, sai kuma ya gane ya kamata in gyara. In ya bar shi a nan sai dai ya ta waƙa har ya mutu ba zai gyara ba, ta sufi zai. To sai ya ƙara masa ta huɗu, to shine sai ya gyara ɗin. Sannan ya gyaran sai ya ƙara masa ta biyar, sannan ya karɓi gyara. Amma in yi masa hudun bai karɓa na ba, sai aikin baban ya gama sai a ƙi karɓa, sai ya zama haba'an mansura. To shi yasa ba abin da ya fita. Sannan wannan hidayar ta kasa ka gida uku. Akwai lokacin da ya wuce da wanda kake ciki da na nan gaba. Sai an nusar da kai lokacin da ya wuce abin da kake kai daidai da wanda ba daidai ba, sai ya so zai haskaka maka. Sana inda kake ƙawahuwanka guda biyu sai ya nuna maka daidai kake ko ba daidai kake ba. Sannan abin da ka fuskanta nan gaba shi ma sai an maka haka. Babu addu'a da ta wuce wannan. To da ka baka buƙatar wanda ya halice mu ya nuna mana abin da ba za mu iya ba da kanmu. To da ka addu'a da kake faɗa an tsara ta a Fatiha, kuma an farlanta ta a farilla ko a nafila, inda za ka yi sallah sai ka yi ta. Shikenan an yi wannan. Du'a'u ibadati ne wannan. An ka gama kuma ka roƙi Allah ya baka kuɗi, ya baka lafiya, ya baka wane ne, wannan du'a'u mas'alatin ne. Ko roƙo kake saboda talaka ne, za ka roƙi wanda ya fi kowa arziki. Rarrauna ne, za ka roƙi wanda ya fi kowa ƙarfi. Ƙasƙantacce za ka roƙi wanda ya fi kowa ɗaukaka. Shikenan. Amin. Amin.
Na'am?
Zalunci ba abu ne mai kyau ba.
A'a, ai a duk siffar ɗan adam mummuna, to shine na ƙarshe. Shine na ƙarshe. Ai zalunci ba ƙaramin abu ba ne. Shi isa mulki sai ya dawwama da kafirci a cikinsa, amma ba zai dawwama da zalunci ba. Ba ai mugun abu ne zalunci. Mugun abu ne. Wato fuskokinsa na da yawa. Na da yawa. Kuma ƙalli ake samun wanda bai zaluncin ba sai an yi sa'a. Wa zulmu min shiyamin nufusi. Yana cikin ɗabi'ar rai da aka gine ta a kai, fa in ta ji za'ifatin fali illatin la yazlimu. Kaga wanda ba zalunci wani dalili ne ya hana shi. In kana so ka ga zalunci, samo ƙaramin yaro wanda ya fara tatata yana dabo ko yana rarrafe, ba shi muhuci ka ce malam mai duka zai maka maka. Ɗabi'arsa ce haka, in sai doke ka. To saboda haka sai an saita mutum sannan zai gyaru. Wato zalunci gashi nan birjak, abu ne mai yawan gaske. Yanzu a hanya an taho, mai babban mota iga mai karama, mai karama ne ya kamata zai wuce sai ya ki, so da ya san an haɗu shi zai sha wahala, a zalimi ne wannan. Gobe kiyama sai Allah ya masa hukuncin zalunci. A zo gurin zama zai isa mutane sai mutum ya babbake ki buɗawa wani ya zauna, zalunci ne. Sai an ɗebi sallolinsa gobe kiyama an biya. Shi isa duk lahira ba abin da ɗan adam yake ƙi irin ya taɓa ganin wanda ya sani. A duniya ko ba inda mutum yake ƙi ya je inda bai san kowa ba, ta kiyama ya fi san inda bai taɓa ganin kowa ba. Saboda in dai an haɗu wajen raddul mazalimi to ƙalle mutum zai sha. Yanzu na ce ai kuwa wani ran ya taɓa mun kallon hadirin kaji, ya ce zo nan, sai a ɗeba salloli a biya. Mun zo gurin zama ya ƙi buɗa mun in zauna, shikenan sai a wannan ya faɗa mun wata kalma marar daɗi, ya kenan ya kamata ya dakata na wuce, ni ne da wuce ya ƙi tsaya nan na wuce, sai ga wannan ya shiga ciki. Mutum ya aurar da yarsa ya dinga sa baki a gidan mijinta, sai zama azzalimi, ya cuci mai gidan, macen ta cuci mijin, shi mijin ya cuce ta, kishiya da kishiya. Yau na ɗakin wannan ɗa namiji, in ya shiga ɗakin wannan ba ɗa namiji ba, azzalima ce waccan. Abubuwa ga su nan iri-iri da ake yi. A mutu a bar yara, shikenan sai kawai a ƙoƙarin kaɗar da su zama masu shaye-shaye, dukiyarsa a kwanta a kanta, shikenan. Kaga zalunci ne wannan. Gonaki an mutu an bari, sai dai mutum yana kallon gonar gonakin kakanni sai dai ja bakinsa ya shiru. In ya ce a bani gado, sai dai gan shi yana tsince-tsince ya hukaci. Ai zalunci ne wannan. Zaluncin in ka dinga bi rayuwar gabaki ɗaya cike take da wannan. Sai wanda Allah isa ya samu tsoron Allah to shine yake kiyaye irin waɗannan abubuwan. Ko gurin hira aka zo, kai ka bar mutum ya magana ya gyatse sai ya kai iyaka, kai kuma ka fara ya tsare ka, ya yi taɗa fifi. Yadda za a yi wa mai awo gobe kiyama haka za a masa a gurin hira. Faɗi ne da shi, sai Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu, Allah ya mata darukin mu da afuwa, Allah ya saita mu. Wato kai, alhamdulillah. Kun ga Annabi alaihi salamu hijira fa aka tafi, sai na Abubakar ya sai raƙuma aka hau aka tafi, amma Annabi alaihi sai fa na biya kuɗin da na hau. Na nami Ummi Ma'abadin radiyallahu anha da aka je gidanta ana neman nono babu, ya ga akuya ƙarama taka a tsaga a rama, ya ce wannan fa, ta ce ai ba ta da komai, zan iya tatsa. Ta ce in kaga za ka iya tatsa na baka dama. Ya shafe ta ta zama sambal, ta buɗe tsakanin ƙahuwanta itatsa, ya ba mai akuya ta fara sha, dai ba kowa sha sannan ya sha. Bai bar gidan ba sai da ya biya ta kuɗin wannan nona. Saboda nuna mana haƙƙi haɗari ne da shi, haɗari ne da shi. Sai da ya biya ta kuɗin wannan nonon, tare da can aka lura sai ga dabba ta ba ta da wannan, amma tun da a jikinta Aka nuna mu'jiza daga jikinta ya fito sai da ibiya. Ya nuna wa al'ummarsa ku kiyaye haƙƙin mutane, ku kiyaye haƙƙin mutane. Daga fatahu Makka itaho alayhi salamu, haka ya ɗaga bulala ta taguwarsa sai ta bugi wani sahabi, sai ce ka da ke ne, sai ce sai in baka karama, saboda kisasi za a yi gobe kiyama. A Badar haka yau sa'awa da ɗan Amur, shi ma da ya ce zungure shi ce na ji za ce in go karama. Baiwa tana na Ummu Salama yi kiranta sai ta yi masa wata ansuwa, sai ce ni kike wannan ansawar ba dan kisasi gobe kiyama ba da sai in kwada muke asuwakin nan, amma bai kwada mata ba. Wace jur'a muke da ita yau? Wace jur'a muke da ita yau ta cutar mutane da danna haƙƙi da cin abin hannun mutane da fin ƙarfi, kuma din nawofi dan da mutum shiga kabari aka kama shi ba abin da zai iya. In aka tashi kiyama a tatse shi shikenan rayuwarsa ta zama asara, bai ci ribar rayuwa ba, rayuwa ta ci riba da shi, shedan ya kai shi ya baro. Shine Allah ya kiyaye mu, kiyaye mu, kiyaye mu. Eh. Eh. To ai duk abin da mutum ya bata in ya gano ai gyarawa zai, sai da yana datse shi. Abin da zai iya gyara na baya da ya wuce zai gyara, haƙoƙin mutane da ya taɓa in zai iya ganin su sai nemi afuwa, wanda ya shafi Allah ya nemi gafararsa, Allah gafur rahimu ne. Na bayansa kuma shine sai ya ƙoƙari ya ga inda zai warware, wanda ya san ba zai iya ganin su ba kuma kaga ta ɓaci. Sai dai malamai sun ce duk da haka akwai ƙofa, shine sai mutum ya zama mai yawan sasanta jama'a. Kar iya dai zama annamimi mai haifar da baraka. Duk inda ya ga gidan aure yana nema ɓaci, sasanta. Tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa sasanta, tsakanin makoci da makoci sasanta, tsakanin abokin hulɗa da abokin hulɗa sasanta. To wannan sasantawar da kake yi, in kiyama ta tashi in aka yi mutum cikui aka rirriƙe shi, to ya ce a duniya ka rayu kana sasanta mutane, na fi ka karamci, yau sai in sasanta tsakaninku. Wani ita ce hanyar da mutum zai samu ya tsira. To mu kuma cutar da take cikin zukatanmu yanzu shine ba ma son ɗinkewa, sai ya ɗaya baraka. Kai yanzu harshen mu fa, harshen mu in mun tashi magana mafi yawa harshen ya zama annamimi, ba kasifi muke dubawa ba, ko ba da kasadi ba, harshen ne ya gamu da cuta. Duk mafi yawan saƙonni da mutane suke bayarwa, ko wani abu faru tsakanin wani, in Allah da kalmar da zai faɗa sai ta haifar da baraka tsakanin wancan da wancan ba tare da ya sani ba. Ku je daga yau ku dinga auna ku gani, ku je ku auna. Yanzu misali da yawa mutum yana neman zai wani abu, aka neme shi isa ce sai na shawara da wane, wannan kalmar baraka ce, annamimanci ne. Daga ran da wannan abun bai ba, shi wancan ce wane ne ya hana shi, kenan an gama. To har a san maka suka lalace suka zama. Eh, to wannan ɗaya daga cikin misalin na bari kenan. Duk abin da ka tura mutum sai ya fito da shi ɓaro-ɓaro, sai ya faɗa, shikenan sai wani sai ya ɗauki wani abu a ransa, shikenan fitina ta shiga. To har a san mu sun zama irin haka, sai dai muna ta yi musu farsa, ana aunawa, ana ganin in ka faɗa me zai haifar, to sai mu je dinga kintsewa yana gyarawa. Amma ba haka ba ka muke ta yanzu. Shi sa zaman lafiya da ƙaunar juna zai kaɗan a tsakaninmu, saboda ana ta jefa abubuwan da za su dinga zama da ga'inu ƙullace-ƙullace a cikin zukata ba tare da mutane sun ankara ba ma. Shi ko Ubangiji ba zai ƙyale ba, ana shiga kabari zai kama mutum akan wannan. Yasa Annabi alaihi salam yake cewa da mu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Faɗa alheri ko ya shiru. To yau ba za a faɗa alherin ba kuma za a yi shirin ba. Har lafazin ma da mara kyau ɗin ya zama shine daidai, kowa ma baya jin komai kawai ke faɗarsa a haka. To ba a buƙatar wannan. Eh, Allah ya taimake mu, Allah ya mana gafara, gafara. Hmm? Hmm? Hmm. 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 Tufa ta jiki ma, ita neman tufa ta jiki. In Allah bai baka mutum bai ba Allah bai ba mutum ba, ya isa ɗinka wani abu? Ai bai isa ɗinka ba, sai ya nema sai ya gafa. Ka tashi ka yi sana'a Ka kuma nemi tufafin da kake so ka ɗinka, shikenan sai ka ɗinka, sai ka sa. Sai da taimakonsa. Duk abin da bai sa hannu ba ka isa ka samu ba. Ba dama. Eh. In kuma ka ɗauki wata ma'ana ta wata fassara ta ma'ana, shi ma haka. Wajen zunubi da abubuwa, shi za ka nemi ya suturce ka. Ba ka ba, kowa a tsiraice yake. In bai mutane sutura ba, ba inda za ka zauna a zauna da kai. Eh, ba inda za a zauna da kai, inda zai fallasa ɗan adam ya buɗe shi. Eh, haka yake wannan. Kariya ce, shine latifu. Wani sai ku zauna shekara 60 da shi, ya nemi maka darere ku, yana binka ana tafiya daidai, amma yana kullace da kai, ran da dama ta samu sai ka gane kuranka. Amma sai rufe shi, ba za ka sani ba. Wani sai dai a mutu aka, sai dai kiyama a haɗu, sannan za ka gane ya maka. Ai ba mai haɗari irin mutum. Sai Allah ya kiyaye mu, kiyaye mu, kiyaye mu. Eh, na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ta ji kamar akwai mai magana ko?
Malam, kamar wajen zamantakewa, wato kamar a kasuwa haka, kamar hawa mashin zai ajiye mutum zai yi mashin.
Na'am?
Mashin ɗinsa. Kawai sai wani za su zo su riƙa zama. Ko ko mutum a ɗauke shi haka, wani yana da kayan amfani irin su buta, cokali, ko irin kaza, to yau da gobe kowa in ya zo an saba ana amfani da waɗannan kayayyakin ba tare kuma da ana neman izinin shi mai shi ba. Saboda tunanin mutane suna ganin cewa in an baya nema kurin ne ai ba komai ba ne. Ba na wani wannan malam zai shiga cikin zalunci ko ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ce wai a guraren zama na jama'a ko kasuwa ko wani aiki ko gurin haɗuwa, mutum zai zo ya ajiye mashin, sai wani ya zo ya dinga hawa kai ya zauna. To wannan zama kan ya zauna ba izinin mai shi akwai matsala, to akwai matsala ma. Sai a biya shi. In ya ce izini ne shi kenan. Takalmi, buta, don na amfani. Tun mutum ya zo da shi irin wannan gurin sai dai ya kudure a ransa ya yafe wa duk wanda ya amfani da shi. Amma an ba haka ba, wanda duk ya ɗauka ya amfani da shi sai an biya shi, sai an biya shi. Saboda haka sai an yi hatta. Amma su mutanenmu ɗauka suka yi lalas ne ba komai. Shi ko Ubangiji tun da ya sa mu kullum sai mun karanta maliki yawmiddini, to ya yanke mana hanzari. Wannan ranar in ta zo ba wanda zai ragawa, sai ya fidda haƙƙin kowa ya bayar. To kuma shi za a bi. Sannan la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun, baya gengedi baya bacci, balle wani abu ya kubuce masa ai bai sani ba. Haka ake. Wato mutanen yau ba sa kula. Ni ko takalman iyalina ba na sawa, na yin alola wallahi ba na sawa, saboda ban sani ba, in ba su yi min izini ba, a ƙarshe zai iya zame min alaƙaƙai gobe. Domin kiyama ta tashi hasana ɗaya tak, duk filin alƙiyama ba wanda zai iya ƙarfin hali ya baka ita, domin yana gudun kada ya baka ci kuma tasa ta ragu. Ko na iyali na bana sawa, balle na wani. So na san kiyama gaske ce, ko wanda ke ta da wasa ba. In ka ga na yi sai na ce ina so zan dinga sa takalmi, an ce sa shi kenan. So da ba wasa ba ne wannan filin da za a fuskanta na alkiyama. Ko masu mulki ne suka dinga yin kamfen na abu, aka dinga yin bana, ana rubuce-rubuce, ana sa sitika, ana yin jawabi, kawai ya labarai, ana a fili, ana akwai wata rana da shugaban ƙasa zai yi kaza. Ka san ba wasa ba ne, balle Allah. Duk annabawan da ya aiko alaihi salam, duk zafin da ya saukar, wannan rana kawai ke gaya mana. Ka tabbatar ba wasa zai ba. Wanda da ya yaudari kansa ya ɗauka wasa ne, shi zai kwan a ciki. Kuma Iblis ya turmushe shi, ya masa zuga shi, sai ba komai. To ran da aka shiga wuta, wal qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa atukum fa akhlaftukum. Shi ke ce la talumuni wa lumu anfusakum. Saboda haka rayuwar nan tana buƙatar ƙarfin hali, sai ka fi ƙarfin zuciyarka.
Ba haka kurin zaka kwanta ka ce shikenan Allah sai kawai shirye ka ba, sai ka tashi tsaye, sai ka fi ƙarfin zuciyarka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Haka ake yi. Eh, haƙƙi ne ba ƙarami ba malam, sai mu ta hattara. Amma yanzu mutane ba sai in kana so ka gane mutane da suka lalace, samu ruwa irin wannan suwan wata ko wani abu ka ajiye a falo ko a gurin zaman jama'a, duk wanda ya gani ba zai tambaye, sai ɗauka ya shanye. Wani ne ya baka ajiya ba ruwansa, sai ɗauka kawai shanye, ai ruwa ne. Ku auna wannan ku ga duk inda muka aje ruwa mutane ba sa tambayar ruwa, kawai ɗauka suke su sha. Ni ko a cikin ɗaki na na ga ruwa, na ga an ɗan ɗiba kaɗan, to zan sha ba. Ɗaki na wallahi sai na bincika na ji waye aji. In an ce nawa ne, ni ne na sha ko na ba wani ya rage sannan in sha, ba a wani guri ba. So na yadda abu na ba alaihi wallahi da gaskiya izo, da gaskiya izo. In na yaudari kaina na cuci kaina. In kowa ba zai bi ba, ni zan bi saboda kaina. Haka ake. Muna sakaci mutukar gaske a yau dangane da maganar lahira da haƙoƙin mutane. Ina za ka tada ruwa ka sha ba a ce da kai ka sha ba, ina ka isa ba, sai mai shi ya ce maka sha, ko ka tambaya nawa ce na wani ya ɗauki. Amma ka ɗauka ka sha ya zo nema, wani ya ce ai ruwan ma addu'a aka yi min a ciki, ka ɗauka ka shanye, ina magana. Allah sauke.
Na ce lokacin jahiliya yanzu akwai irin kusan tarihin kuɗaɗen su yanzu kuma banda dam da azurfa.
Na'am?
Irin kuɗaɗen su na da. Can dan nan muna amfani da su kama da lokacin jahiliya da su da sauransu kuma a can su amma babu irin na.
To, jahiliyar Laraba kake nufi? Ko kuwa?
Eh, na
To, ko akwai jahiliyatul qarnil hadi wal 20. Ita yanzu ma akwai jahiliyar yau ai. Ai jahiliya shine yin gaban kai. Ba za ka tambayi Allah me yake kai ba, shine jahiliya ko na zamani. Ba rashin ilimi ba ne ai, yin gaban kai shine jahiliya. Eh. Kuɗaɗe na irin wa'yancan lokacin ai da wuya. Amma dai na daulolin Farisa da Rum wanda tun kafin zuwa musulunci duk suna nan. In ka je Madina, a nan gonar Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu akwai su suna duk mun gansu, wanda aka yi amfani da su zamanin Annabi alaihi salam. Dan Annabi sai bai buga kuɗi ba, dan ba wannan ya zo yi ba, gina dan adam izo yi. So kuɗaɗen da ake amfani da su a Farisa da Rum da su aka yi amfani har khulafa Rashidun suka kare, har sai da aka zamanin Bani Umayya, to shine suka buga kuɗi na musulunci, aka buga shi aka yi komai ya yi kankan kan da wayancan. Amma Annabi sun da khulafa Rashidun ba wanda yi kuɗi, kuɗin da aka tara a zamanin an ta amfani da su kawai da shi suka yi amfani, saboda ba wannan ya zo yi ba, gina al'umma ingantacciya mai ma'ana, mai mutunci, mai gaskiya, mai amana, mai sanin ya kamata, mai adalci, mai ƙaunar juna, ita aka gina. To da haka kuɗin sai zo ya yawan a tara shi haka rasa yana za ka yi da shi. Shi ne. Amin. Amin. Amin.